Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam. Barkanmu da ƙara saduwa cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV, inda muke kawo abubuwa dai da ya shafi rayuwa yau da kullum, karatu akan burjai, magunguna da kuma fassarar tafin hannu. A yau ma insha Allahu za mu fassara wata alama don ka ganta a tafin hannunka, to ga abin da take nufi. Kamar yadda kuke gani, akwai zanen S a ƙasan yatsan manuniya, a inda wannan wajen a tafin hannu nan ne ake ce da shi duniyar Mushtari, wanda a turance shi ne Moon of Jupiter. A Larabci shi ne Mushtari, a turance kuma nan ne Jupiter take. To idan ka ga alamar S a wannan wajen a tafin hannunka, yana nufin abubuwa guda biyar ne. To a cikin wannan abubuwa guda biyar ɗin, dole za a same ka da guda ɗaya da yake faruwa da kai a wannan lokacin. Na farko, idan ka ga S a tafin hannunka a wannan ƙasa da yatsan manuniya, hakan yana nufin abubuwa guda biyar kamar yadda na faɗa. Na farkonsu shine yana iya ɗaukar kai mutumin ka zama, yana nufin cewa kai mutum ne wanda ake girmamawa, kai mutum ne wanda ake girmamawa, imma a unguwarku ko kuma a cikin abokananka suna ganin girmanka, kuma kai mutum ne wanda kake da kwarjini. Mutane na ganin girmanka, kuma a cikin abokananka ma ana ganin girmanka. Kowa zai shaida cewa cikin abokanai ma akwai wanda idan ana ganin duk abin da za a yi yana da kyau a sanar da shi, ana dai ganin girmansa dai. To idan ka ga wannan alamar S yana iya nufin cewa abin da yake nufi kenan. Na biyu kuma, yana nufin cewa kai mutum ne wanda za ka iya koyar, ko kuma in ce koyar da karatu kenan. Ma'ana za ka iya ƙwarewa gurin karantarwa, ma'ana ko malamin makaranta ko kuma dai ta wani ɓangaren koyar dai da wani abu dai. Idan ka ga S a tafin hannunka a duniyar Jupiter, abin da yake nufin cewa kai za ka iya ƙwarewa a ɓangaren koyarwa. Ma'ana idan za ka koyar dai, za a fahimci me kake koyarwa. Akwai wasu tutoci wanda za su shigo ajinka, malamai za su shigo kuma su koyar da kai, ka kasa ma me suke koyar da kai ɗin. To amma idan kai ne ka koyar da mutum abu, tabbas za a fahimci me kake koyar da shi wannan mutum. Sai abu na uku, idan ka ga S a Moon of Jupiter naka, duniyar Mushtari kenan, yana iya nufin cewa za ka iya kai aiki a ɓangaren administration. Za ka iya kai aiki a ɓangaren administration. Haka zalika na huɗu yana nufin cewa za ka iya yin coaching ɗin mutum, ma'ana za ka iya coaching dai kamar ko ta ɓangaren sport ko kuma ta wani ɓangare wanda za ka iya dinga dai daidaita mutum akan wani abu nasa. Coaching da ya haka kaza, in kai aka haka aka haka, za a samu ƙullewa dai. Coaching dai. Na huɗu kenan abin da yake nufi. Sai abu na biyar kuma shine na ƙarshe, wanda idan ka ga wannan alamar S ɗin a tafin hannunka a wurin duniyar Mushtari, wanda a turanci ake ce mashi Jupiter, to yana nufin cewa Idan kana da aure, to kana jin daɗin aurenka. Idan ko baka da aure, yana nuna alamar cewa za ka yi aure kuma za ka ji daɗin auren naka. To wannan shine dai abin da yake nufi. Allah ya sa mu dace. Daga baya kuma muna mai ƙara neman alfarma kamar kullum, kuma muna ƙara godiya ga masu kallon tasha namu. Mun ga duk da cewa ba mu daɗe ba, amma alhamdulillah mun ga subscribers sai ƙaruwa suke. Hakan shi yake ƙara ba mu ƙarfin gwiwa mu ga cewa eh, muna ta kawowa don sabida mun samu karɓuwa daidai gwargwado gurin mutane. So don Allah a yi mana subscribing, kuma kar a manta bayan subscribing a dinga mana liking ɗin bidiyo ɗin da ya maka daɗi. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.